Yeah. Damben Gargajiya TV. Northern Nigeria, Africa.
Ba da hankali kai dambe, ko ka kashe mutum ba da gudu ina nan. Ko ka kashe mutum ba da gudu nan.
Na da Allah, gwamna da mataimakin sa ne. Ka ce eh, ɗan zakalkala da shi da sabon gundumi nawa? Wanda ko bai saida ba. To a yanzu sabon gundumi ya yadda je ka tambayo, don shi nake ji, don shi ya zo a rami.
To ga damben masu kallon an taka tsakanin Alasan Ogan Ɓoye da shi da Shagon Audun Tunga. Wannan damben da kamar ke gani a wannan lokaci. Ga damben nan ana ci gaba da ɗaukar lissafi.
Idan kuma ana so a ce an sa wannan zakalkala 3,000 a
Ga damben nan, damben na Musbahu Kano YouTube. Alasan.
Yauwa, shi ne na ce maka idan ba tsoro ba a ce an sa wannan zakalkala. La ilaha illallah, yaƙi sada gurmana wai ni kaina. Ga lambar nan tsakanin shagon auren tunga da shi da Allah san garkuwa kuma yan sanda. Wai Allah, mai tsoron ya faɗi ba shi gwanin tara auren tunga. Ga gauna, ga mataimakinsa an daga. Wallahi za a maimaita wallahi 2020, 2025, wala haula wala quwwata. Shagon auren tunga, a jikin shi muka sai motar, muka sai kan wannan, a jikin sa muka sai saniya muke taka. La ilaha illallah, wai Allah, subhanallahi. An yi minti nawa? Minti 1, sauran minti 1 a je hutu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Ana mai kirari shine ba
Alasan Bahagon 'yan sanda.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Kar ku ba auren tunga, kar ku ba alasa kuɗi. Dan Allah ya rare ku ba alasa kuɗi, ku ba auren tunga. Dan Allah ku ba auren tunga, kar ku ba alasa kuɗi. Dan Allah ku ba auren tunga kuɗi, kar ku ba alasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi masu kallon mu, kamar ke gani a farko sunana Injiniya Jamilu Ina Malumfashi a wannan lokaci. A yau muna tare da wani bako na musamman a wannan zaure namu mai albarka, wanda ya ga jiya ya ga shekaran jiya a harkar al'adu wanda suka shafi damben gargajiya. A farko, menene sunan malamin?
Abubakar Magajin Sarkin Askar Galadiman Katsina, hakimin Malumfashi.
To alhamdulillah, baba, za mu iya samun takaitaccen tarihin ka?
Eh, tarihi na duka ai ɗan shekarun na ba su da yawa. Ɗan shekaru na kake so ka ji? Ko ba gaskiya ba?
To baba, kana da alaƙa da abin da ya shafi a damben gargajiya, ko kuma mace kana da ruwa tsaki a harkar dambe?
Wasan gargajiya, abin da ya sa na yi suna a gurin dambe, in na ga ɗan dambe ina son shi, to insha Allahu in dai ya shigo iya gwaninta ɗan dambe sai na sa ya je ƙasa.
Na'am.
Saboda zan fita a cikin sirrin da Allah ya bani, in na yi wasu shirirutoci nawa na haɗa magunguna, to na zo ɗan dambe in zai shiga gidan dambe sai in tsaga hannun shi, sai in sa mai wannan abu. To da na sa mai, insha Allahu in ya shiga sai ya yi kisa.
To baba, ka kai kamar shekara nawa kana tarayya da wanda ke harkar dambe?
A lokacin ƙuriciya ke ɗiban mu ma, ina matashi na sosai.
Saboda a lokacin ban wuce shekara 45 ba. Haka nan karambani sai kai ni wurin kallon dambe. To in na sha'awar ɗan dambe sai ce to wannan ɗan dambe yau sai ya yi kisa.
To asali baba, dama kana da wata alaƙa dambe ne ko kawai dai ra'ayi ne? Menene ya ja hankalinka akan harkarsa?
Ni haka nan sha'awa ne kawai. Sha'awa ce saboda lokacin muna da shahararrun 'yan dambe a ƙauyukanmu.
Na'am.
Kamar su Sha'aibu Jikan Gauta ɗan magajin Aska, yayana ne.
Na'am.
Sai Malam Umaru, Umaru Gumba. Shi ma mutumina ne, ɗan dambe ne shahararre. Saboda mun ɗaukan masa kayan dambe, mun yi yawo da su ƙauyuka ƙauyuka da birnaye. Shi sa kawai nake sha'awar kallon dambe. A nan kuma na samu laƙunƙunan dambe a gurinsu.
Baka buga dambe ba?
A ni ban yi dambe ba.
Amma ka yi tarayya da 'yan dambe.
Na yi tare da 'yan dambe, mun ɗauki kayan 'yan dambe duk inda za a je. Da ni da wani Sunusi a garinmu. Allah ya ba shi lahiya, yana nan ma bai lahiya yanzu.
Amin.
Mu ke ɗaukan masu kayan dambe. Da marigayi Abdullahi Hanau, duk inda za a yi dambe mu ke ɗaukan masu. To haka sai wannan sha'awa ta sa ni.
To baba, kamar wanne da wanne ɗan dambe da wanne ɗan dambe ne waɗanda suke tashe a da a baya waɗanda aka yi tarayya da su?
Wa'annan muka yi tare da su wa'annan suka yi suna sosai. Akwai su mai unguwa Rabi'u, rabu da wuya ta rabu da kai.
Na'am. Na'am.
Akwai Alhaji Sirajo Rataya, duk shahararrun 'yan dambe ne.
Yawwa.
Sai kamar su sarkin damben Ɗanbatta Sale, shi a nan Malumfashi muka haɗu da shi.
Na'am. Eh.
Da shi ne muka haɗu da su da su mai aljana,
Na'am.
da su sanin gidan ɗan Kande, duk mun yi tare da su nan Malumfashi.
Eh. Na'am.
Da su mai kasa, saboda shi mai kasa, Alhaji Kasim mai kasa, ni na haɗa shi dambe da Ado Bauchi.
Alhaji Kasimu kenan. Allah ya kansa. Na'am.
Ado Bauchi ya kai shi a nan Malumfashi.
Eh.
Dan a ran nan ma 'yan dambe da sun samu ƙila buge ni za su yi. Allah malam. To sai na tsugunna, sai da ƙura ta kwanta.
Wato a wancan lokacin suna ganin cewa kamar kai ne ke da hannu wurin wannan kisa.
Eh, ni ne na haɗa wannan aka yi wannan kisa. Eh.
Na'am.
Marigayi Sarki Ayuba akwai lokacin da in na taho gidan dambe ya ce kan ma ka shiga.
Yawwa.
Ya ce ka abun in shiga sai a ganni a tsakiya kawai. Saboda sha'awar wasanni ke gare ni.
Na'am.
Eh.
Wato a wancan lokacin da an fafata, an yi abu na an yi abubuwa dai.
An yi hidima sosai ta arziki sannan duniyar na kwance ai.
Gaskiya ne.
Sai mu kai ƙarfe 11 fa na dare a nan Malumfashi mu tafi ƙauyenmu.
A'a.
Saboda ni ba nan cikin gari nake ba.
Na'am.
Har yanzu kuma a ƙauyen nake. Eh.
Na'am.
Dan akwai lokacin da can ɗin in so kake a tarihin na sosai.
Na'am.
Billahi lazim malam an tashi damben Malumfashi.
Eh.
Ko daga ina ba inda ake hari sai Malumfashi.
A'a. A lokacin.
Eh, daga Kano za a taho kallon damben Malumfashi.
Na'am.
Katsina, Funtuwa, Kaduna. Sannan Malumfashin na Malumfashi.
Na'am. Lokacin ana dambe Huntuwa kenan, Huntuwa da Malumfashi.
Eh, ana yi Funtuwa, eh.
Na'am.
Da Malumfashi da Kano duk ba inda ban zuwa kallon dambe. Kuma na je ɗan dambe ko ran nan na taɓa ganin shi. In dai ya kwanta mun a rai to sai na sai shiriritar da na za aka buge.
Gaskiya ne.
Eh.
To amma a harkar dambe kana da ɓangare ko kawai dai kowane ɗan dambe ne in dai ya kwanta maka a rai?
Ai a lokacin, a lokacin ni ɓangaren da na fi so gaskiya, na fi son Arewa.
Arewa.
Eh.
Gaskiya ne.
Gurmaɗa kwa ni ba ruwana da shi.
Gaskiya ne.
Eh.
Ba za ka masu kara ba?
To ai bai kwanta mun a rai ba saboda dambe suke suna harbi. Kana dambe kana ɗaga ƙafa kana harbin mutum a ƙirji?
Lallai kuwa.
Eh?
Gaskiya ne.
Su ba za su tsaya a yi duka ba sai sun yi harbi.
Na'am.
Shi sa ni ba su kwanta mun a rayuwata ba.
To idan ka kwatanta harkar dambe irin ta da da na yanzu, ya kake ganin abubuwan?
Eh. Ai akwai bambanci. Na da damben da tsaya za a yi shi tsakani ga Allah.
Na'am.
Asiri ne ake gwadawa na da. Amma na yanzu shaye-shaye ya musu yawa. Sai yaro ya shaye-shaye ya ce zai dambe.
Ba zai yiwu ba.
Da an fara dukan shi ai dole ya zube.
Gaskiya ne wannan.
Iya gwaninta shi.
Ƙwarai kuwa.
Eh. To ni ka ji abin da ya sa harkar dambe ta fice man daga rai gaba ɗaya yanzu.
To kamar akwai wasu satuttuka da suka wuce ko muce kamar abun kamar zai kai ma wata ɗaya.
Eh.
Wata doka wacce mai gidan damben Kano ya kafa akan sa ma 'yan dambe sharaɗin shaye-shaye. Duk ɗan damben da ya gani yana shaye-shaye a gidansa,
Eh.
zai sallame shi, zai ba shi hutu, ya sa mai tara, ya kulle shi. Shin kana goyon bayan wannan dokar wacce Ciyaman Ɗanliti ya ɗauka?
Wannan doka ni goyonta nake sosai don ni ban son matashi in ga yana shaye-shaye ko kaɗan. To ai lalacewa ce yin shaye-shaye. Yaushe za ka nemi suna kana shaye-shaye?
Gaskiya ne.
Wa zai san ka?
Gaskiya ne.
In ba kai shaye-shaye ba, duk inda kai gwaninta sai an ji ka ko a wace ƙasa ne. To shine nake roƙon 'yan damben mu yanzu matasa, nake roƙon su su rage shaye-shaye, saboda in ba su sha ba a gidan damben za su tai can sai sun shawo sannan su zo su shiga.
Gaskiya ne.
Kuma in mutum ya sare wa shaye-shayen gindi, to bai zama gidan shi wannan ya sa doka. Sai dai in damben ya taho sai a gan shi ya shigo. Kaga ba za a hana shi ba.
Gaskiya ne wannan.
Eh. To shi sa kawai nake goyon wannan doka, Allah ya ƙara ƙarfafa ta su daina shaye-shaye.
Amin, amin.
Kuma duk inda za a yi wasa na gargajiya, ina buƙatar ga ɗan arewa shine kan gaba.
Na'am. Gaskiya ne. To ga damben sarauta ana fafata wanda duk da yake abin ya zo ƙarshe, yanzu ana ma final. Da Gurmaɗa, Kano.
Ina ne za a yi shi? Da Kano?
Da Gurmaɗa da kuma Arewa.
To in Allah da Arewa ce za su ci tarai.
To har yanzu kana goyon bayan Arewa?
Ayo, ai ko gobe ne. Ni ka ga ma na rabu da zuwa kallon dambe, amma tun da ka faɗi min haka, in ka gaya min ranar da za a yi damben sai na ziyarci gurin.
To ina gani kamar 21 ne ga wata za a yi wannan final a jihar Kano.
To Ubangiji Allah ya kai mu lahiya. Allah ya kai mu lahiya.
Insha Allah.
In Allah da zan ziyarci Kano. A Kano dai za a yi shi ko?
A Kano za a yi shi.
To Allah da zan zo.
To daga ƙarshe, wanne kira za ka yi ga gwamnati da kuma masu gidajen dambe akan wannan al'ada tamu ta gargajiya wanda kusan mu ce ita kaɗai ce abin da ya rage mana yanzu kuma muke gani a zahiri?
Ni, ni kiran da nake wa masu gidajen dambe su riƙa tausaya ma talaka, tunda su shugabanni ne, Allah ya ba su abin yi. To in ɗan dambe ya zo a tausaya mai a kula da shi. Kuma haka gwamnatin ƙasa ta taimake mu, ba kamar jihar nan tamu ta Katsina. Ya kamata gwamna su duba mu, a kawo mana agaji wajejenmu, ko jiya ɓarayi sun shiga wajejenmu. A taimaka mana, kamar su mai girma Galadiman Katsina ya kamata su sa baki. Wannan masifa da take a jihar Katsina Allah ya cire mana ita.
To amin, amin.
Su taimaka mana, a ba jami'an tsaro goyon baya, a ba su makamai. In mutanen sun fito su kai ɗauki su ma. Yanzu kaga DPO ɗin namu nan gwarzo ne, komi dare aka buga waya sun fito wallahi sai ya fita. Har jihon shi aka yi aka fasa mai kai, wallahi bai daina fita ba.
Na'am.
Kaga ya kamata a taimaka mai. Eh, ina kira da Umar Dikko ɗin nan Raɗa ya taimakawa jihar nan tashi. Allah ya kawo ƙarshen wa'annan ɓarayi. Saboda ta dalilin su, billahi lazi wajejen mu ya kai ta kilomita 2 za ka sami inda aka sa masara. An hana a sa masara sai dai waken suya. Waken suya zai riƙe jama'a?
A'a.
Wani gonar shi kenan an hana shi shuka masara. In kaka ta ya zai yi?
Gaskiya ne.
To shine muke kiran gwamna da Allah ya taimaka, ya dubi yankin nan namu na Karaduwa, ya kawo mana ɗauki.